تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 17 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau tsokacin da ke gabanmu bisharata wa khitamu tauba. Bisharori ne guda biyu da kuma cikaton tuba, ladansa, nasararsa. Kafin dai komai, godiya ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai yafe zunuban, mai karɓan tuba da tubabbe, mai tsananin ukuba ga wanda ya doge, zittau, ma'abocin rahama, la ilaha illa huwa ilaihi al-masir, wanda makoma na gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautawa gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a gare shi, ba lam yalid wa lam yulad. Yujzilul mathubata, yana dunguzo kyauta da lada. Wa yakfiru al-khati'a, yana yafe kuskure. Wa yafrahu bi tawbati abdihi ilayhi, yana murna da tuban bawansa gare shi, alhali ganiyun an ibadatihi, ya kuma wadatu daga bautansa, bai da bukatan bautansa, baya komai da bautansa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana yastaghfiru rabbahu fi kulli yawmin, yakan nemi gafaran mahaliccinsa a kullum. Subhanallah. Tutur. Aksara min 70 marra. Ban sa abin da ya shafi mutane yanzu ba, da zara an ce yi abu guda kaza. Wani lokaci aƙalla ne ai, ƙaranci yakan yi 70, yakan yi 100. To kuma mafi yawa ba a san adadin abin da yakan yi ba, ƙaranci ne 70 ko 100. A duk zama da ka sani ya zauna. Saboda haka da mutum kana iya yanke wa kanka zan yi nafila kaza, zan yi istighfari kaza, amma ba za ka ɗauke shi wajibi ba. Saboda haka nan haka Annabi kan yi, kan nemi gafara 100 ko 70. Wa huwa al-ghafuru lahu. Wa huwa al-ghafuru lahu ma taqaddama, wa huwa al-maghfuru lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Annabi ba shine wanda shi abun yi wa gafara ne, amma riga an gafarta masa duk abun da ya gabata na laifukansa in akwai, wa ma ta'akhkhara, da wanda yake baya, wanda zai zo ga kaddarawa da ma zai yi. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi, da alayensa da ‘yan uwansa. Waridallahu an sahabati ajma'i. Allah ka daɗa yarda a bisa sahabbai gaba ɗaya da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Bayan haka ‘yan uwa, a gurguje, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu tsaya mu yi abin da ya samu, mu bar abin da ya hana mu bayan cika sharuɗan komawa gare shi. Tsoron Allah aqwamu wa aqwa, shi yafi saiti, shi yafi ƙarfi. Wa taqwallahi mukhrijun min al-kurub.
Tsoron Allah, yin abun da Allah ya ce, barin abun da Allah ya hana, na fitar da al'umma daga baƙin ciki. Wa fiha takfirun lisayyi'ati. A tsoron Allah akwai kankare zunubai. A tsoron Allah akwai gafara. Tsoron Allah na kawo lada, babban lada shine shiga aljanna. Abubuwa dai ga sunan guda huɗu. ‘Yan uwa musulmai, min fadlillahi wa rahmatihi, daga cikin kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala da jin ƙayinsa, anna mashari alkhairi la tanqati. Ayyukan alheri ba su tsayawa, ƙwace su yanke, suna nan kullum a kowane na dare daban na rana daban, ba su tsayawa. Idan an gama aikin haji, an gama Ramadana, to wasu ne ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Wa tariqul muwassilata ainihin wa tariqul muwassilata ila aljannati la tusadu fi kulli hin. Hanya mai kai mutum zuwa ga aljanna ba a toshe ta, a kullum buɗe take. Fa ainal mushammiru, ina masu zagi damtse? Wa ainal muqbiluna ala Allah, ina waɗanda suka durfafi Allah? Kudanna alheri na ciki. Wa man taqarraba ila Allah shibran taqarraba ilayhi dhira'an. A kullum wanda ya nemi kusanta zuwa ga Allah da ɗani, Allah na kusanto shi da kamo. Wato yadda Allah ke neman mutum da aljanna ita ce rahama, ya fi yadda mutum yake neman aljanna. Kaga mutum ne ba za a sa a ciki, amma yadda Ubangiji ke son bawansa ya tafi aljanna ya fi son bawa zuwa ga aljanna. Ka yi ɗani an ninka maka shi. Ko a ayyuka ku kalla mana, kana fara ɗan aiki bai taka kara ya karya ba sai kaga Allah ya kumbura shi tun daga duniya. Wa zai kalli ginin na yake mu muka yi shi? Domin sauran mutane suka zo zaka ji ce wannan masallacin hala gwamnati ce ta yi shi. Ban ƙi ba, akwai 'ya'yan gwamnati a ciki, amma ba gwamnati ta yi ba. To wanne attajirin ne? Ce a'a, talakawa suka yi, taro da sisi ya yi shi, a tuɓe a ba da jiki shi ya yi shi. Ka hau sama, ka je waccan sama, ka shiga asibiti, ka je saman asibiti, ka je waccan saman ta asibiti, ka duba ba don tangarɗa da ake samu daga 'ya'yan ba, mallan lamarin da ya wuce haka. Inda kowa ya saki jiki aiki ake, to dai shi dai mushkilar. Wanda ake tsartowa, wanda suke tsartowa ciki sai dai suke za su ba da shawara. Ai in dai ba za ka taimaka ba, ba shawara ka. Cikin ma'aikatan akwai ƙwararru, akwai menene, illa ya kace abu ne sai an haɗu a riƙa gaba ɗaya, a tattaga, a ɗaga. Amma mu mutum koma gefe ba mai zagi ya zagi mai ne wannan ba komai ne ba. Saboda haka nan wanda ki nemi kusanta zuwa ga Allah da ɗari, to Allah kan matso shi da zira'i. Wa man ja'a ilaihi yamshi, wanda ya taho zuwa ga Allah da tafiya yana takawa a hankali, ainihin atahu yuharwil, rahamar Allah za ta zo masa da gudu. Wa man taqarraba ila Allah bi fara'idihi ahabbahu Allah. Wanda ya nemi kusanta zuwa ga Allah da farillansa, Allah zai so shi. Yanzu me za mu yi nan? Sallar juma'a. To muka yi ta tsakani da Allah, Allah zai so mu. Wanne suka zo da wuri suna sauraron huɗuba, Farilla ne jinta, don in ba wannan huɗu ba ba su da juma'a. Da za a bari gaba ki da in an haɗu duka aka kai masallacin na cika da yawa har waje jama'a ne, kada wani menene a yanke huɗu ba, ba juma'a. Dole sai an haɗa da ita. To wanda yake zartar da wannan farillan da ikhlasi da niyyarsa, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai so shi. Allah ya san gaibin kowa, mai magana da mai sauraron magana. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Saboda haka nan wannan tabbas man taqarraba ila Allah bi fara'id, ba sallah ce kaɗai ba, akwai farillai da dama. Ahabbahu Allah. Akwai azumi, akwai zakka, akwai adalci, akwai tsare amana, akwai abubuwa. In dai farilla ce kake aikata, to ko Allah zai so ka. Wa man akmala bis sunani, wanda icikata da nafilfilu wan nawafili, sunnoni nafilfilu da abu ne, saddada ma fil wajibati min naqasin wa taqsiri. Allah zai gyara masa abin da ke cikin wajibai na naƙasa da gazawa. Dan da kaga za a yi sallah gama a ce astaghfirullah, za a yi aikin hajji a ƙare a ce at-ta'ibun al-abidu, kaga abu bai yi ba kenan, ana ganin akwai naƙasa. To me yawan nafilfilu ya ƙara da nafila, ya ƙara da nafila, Allah zai ɗebi nafilan nan ya cikata masa na ƙasa da ya samu. Kaka ji yara na giggiwa ce to mu ai mu ƴan farilla ne ko ƴan nafila. Ko kuma ya kawo wani hadisi da yake kafa hujjar shi da bai san ma'anar shi ba. Ai wani ya zo ya ce in na yi farilla ne kaza ban daɗa ba ban rage ba zan shiga aljanna. To kai ka yi irin nashi, ka yi daidai kamar irin nashi. Sannan kuma hadisi ma yana daga cikin hadisan farko farko farko, tunda har wasu ba su iya tsallakowa su zo inda ake abin din. Sai wasu lokuta, wasu sai lokacin harama, watannin harama nan suke samu su tsallako, lokacin an dakatar da faɗa. To saboda haka nan wannan kam a ainihin na filfilo ana son su, ba su kai farilla ba, amma masu agazawa farillan ne. Ana cikata wa mutum farillansa da na filfilun nan. Shi yasa yadda ake na filfilun sallah, ana na filfilun azumi. Shi nafila azumi ba a sanin kana azumi ko ba ka azumi, ba a sani. Sai dai kai ka faɗi, in kawai ta faɗi ma ce kai anya ko wannan ba riya ba ne ba. Nafilar sadaka, za ka yi sadaka ta nafila ba sani ba. A kewaye ana zugugun waye kaza waye kaza, kai ma kaza kaza ce ikon Allah, amma fa yawan da yayi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari wannan ba za ma ɗauka kai ne ba. To wannan yana koyewa, amma nafila ta sallah ba ta koyewa. Je kai ta yi a ɗaki, goshin ka sai ya nuna. In ka fito goshin ka sai ya nuna, kwiɓin idon ƙafan ka zai nuna. Inda kake yawan zama zai dakushe, zai goge. Ana wa inna taubata tajubbu ma qablaha. Jiya wani yaro na ya dinga kuka da kasan ya mutu. Yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, gaba ɗaya karatun da ake mai fita gare shi. Aka zo sallah ya kasa sallah. Kuka yake ta tai. Ya sallame, ina sallame na ga ya taso ya doso, na ce to na shiga ga yau. Ban san inda zan kula wannan yaro ba. Na ba shi baki abin da zan iya ba shi. Ka kai yaro ne ma. Mu ne kaza, mu ne kaza. Saboda haka nan ka dage, ni dai na san na yi masa du'a'i, Allah ka dawwamar da shi halin da yake ciki. Allah ka tsare shi daga gittawan shaiɗan ya canza masa ra'ayi. Kuma ga babban mafita. Tuba. Na rugurguza duk abin da ya gudana kafin. Allah sa ina ce. Ko mai kake ka tuba daga gare shi zai tumɓuke maka na baya. Kuma aiki kana yin aiki ne daidai iyayenka, akwai abin da kana kallon shi sai dai ido. An kana iya hawaye kai hawaye kauce. To saboda haka nan tuba na yanke, domin akwai bayan Allah da in an yi karatu yakan shige su. Akwai bayan Allah masu ƙasasshiyar zuciya, shi zuciyarsa ta riga ta bushe.
Abin da ake ko a jikinsa ko idonsa ko inuna ma ya damu ma da lamarin din. A ba ruwan shi. Me akwai wanda shi wannan? Shi ne hujjar shi. Kama wani kan kalma ɗaya biyu za a gani ta ratsa shi. Ba wai jiya ya fara jin wannan magana ko suka fara ji, a'a, su tsaya su yi mata tadabburi ba su yi masa ba. Kai ma don ba kai tadabburin ne ba da kai kuka. Saboda kana gafale ne. Duk wanda ke sauraren karatu a gafale, a shagale, baya tasiri gare shi. Yana kallon shi ma zai iya irinsa, zaka zai kare. Zuciyarsa a shagale. Tuba na tumɓuke zunuban da aka yi kafin a tuban. Wa man yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wanda duk ina mai Allah gafara zai samu Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai. ‘Yan uwa a musulunci, wa ilaikum asauku bisharata tun ɗazu aka yi maganan a bishara ne magana, to ga bisharorin nan guda biyu. La'alla ɗaya za a samu, ɗayan kuma sai abin da hali ya yi. Ihdahuma ala shakal qissa, kamar sigar labari ne, li rajulin fi man kana qablana. Mai karatun tarbiyya zai gana ce tarbiyya bil qissa. Ana ba wa mutane tarbiyya da labarin da i gabata na gaskiya. Wa akhbara anha rasulana, manzon mu ya ba da labari da wannan wa labari nukuta kenan. Wal ukhra, ɗaya bishara ala hay'ati khabari, ita ma labari ne. Wannan labari ne na mutanen da suka rayu kafin mu, kafin Annabi Muhammadu. Wannan kuma wani labari ne shi kuma a lahira. A lahira zai auku. Hay'atu khabari akhbara bihi as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Duka daga manzon Allah ne. Wastahalafa alaihi Umar bin Abdul Aziz rahimahullah rawiya. Ainihin Umar dan Abdul Aziz sai da ya nemi wanda ya zo da labarin ya rantse so ka rantse da Allah wannan labari ka ji daga manzon, ya rantse masa, ya daɗa rantse masa, ya ƙara rantse masa magana daga annabi take. Wanda aka rantse ta biyu ce, ba ta farkon ba ce ba, ta biyu ce, ta biyu ce, ya neme shi rantse sau uku. Shi isa na san ka karanta zuwa ƙarshe ba ka rantsuwar ba. Ta biyun ce, a ko da ke ba ta daɗe ba da zuwa ba. Ta biyun ce labari. Walakin al bisharataini, wannan bishara guda biyu kiltaihima tasurrani wala tagurrani. Suna faranta rai amma ba su ruɗan mutum. Domin mai ruɗu da kiyaye su ne masu mummunan fassara. Kafin in faɗi wannan zan faɗo wata don ta fitar mana da wannan. Wasu da suka ji an ce ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah, sai suka ci gaba da sakonsu. Kaga wannan mai suka samu kansu? Ba mai shiga aljanna sai da rahama. Yo har annabi ma ba zai shiga aljanna ba sai da rahama. Sai suka ce to nan me za mu zauna mu yi aiki? Musamman Hausawa. Mawaƙinsa na ce su sha giyarsu, su sha gogensu. Aljanna ta mai rabo ce. Na san wani na yaji. Za su sha giya, su yi zinarsu, su sha gogensu, su yi rawa, su shege ayarsu. Aljanna sai ta mai rabo ce. Ce har da maroƙin shi har kai ma za ka shiga aljanna. Ta mai rabo ce. Ki zama kalkali mai shiga. A kyalkyale da dariya. Kaga wannan garrahul hadith. Kuma iya gaskiyarsa yake yi. Wannan kisoshi guda biyu ba suna ruɗar da, suna faranta rai amma ba su ruɗar da mutum. Idan an ba da labari wancan an gafarta masa ga babban laifi da yi, kai ka yi baya baya ba kai laifin ba.
Amma ba za ka ce bari in shiga in aikata don za a yi min gafara. Abubuwan ana yi sai da taka burki. Wala taburrani. Wa tahfazani, suna zaburar da mutum ne ala taubati. Wala tuq'idani anil amali. Ba su zaunar da mutum daga aiki. Zaburarwa suke. Mai kaza ma an bashi, ni bari ninka. Ai da mamaki duniya mutum kaga ina son ta ninku, amma aljanna an yi samu ta ishe shi. Duniya ba ta isa. Ya za a yi ƙara samu? Yanzu wanda ya ina da lada kaza, bari ninka. Wanda ya zo da kaya kaza yana da riba kaza, bari ninka shi don ya samu ninkin riba, bari ninka don ya samu ninkin kaza. Amma a aikin addini baya ce bari in ninka don in samu ninkin ladan. Kamar wani nau'in rashin imani ne kila ke damun mutane. Rashin imani da maganar da ake, da mutum ya yi imani a duniya ga kiman kuɗin kana kallo, ai ka ganin kasuwa ke nema tunda an ga fa'idansu. A'a, a ninka waɗannan masu ishe ka haka mutum ya ana buƙatar kuma a samu na ainihin abin nan. Kadda in cika ku da dogon magana, labari na farko, kissar ta farko, faqad rawal Imam Muslim rahimahullahu fi sahihi. Hadisin ba a nema ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, littafin ma littafin ingantattu aka ce masa. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana rajulun fi man kana qablakum kenan. An yi wani mutum cikin al'ummar da suka wuce kafin mutumin nan ya kashe 99 nafsa, ya kashe rai 96 da tara, yau ana ragewa 99 mutum ɗin ya kashe. Don da dama wasu abin da ke sa su ci gaba da barci, kai ni Allah ta zai kai ni, bari ni ta kashewa kawai. Ya tara, idan kana da rabo kana iya karyewa ka tuba. Balle yau ba wanda ya san kai. In kai karyewar gaskiya ko nawa ka kashe, to aka biyo ta kan ka'ida, ka tuba taubatun nasu, Allah zai gafarta maka. Hatta ibu min adh-dhanbi, ko da ba wannan ba, me wanda muka yi kafin tajibbu ma qablaha al-islamu ne ko at-taubatu tajibbu ma qablaha. Bayan duk abin da kai abin nan ina inda zaka dawo da gaske ka tubar wa Allah da gaske, Allah zai tumbuke abin da ke kafinsa. Hatta za a ce eh ai akwai kisasi, akwai shari'a, eh gaskiya ne inda ita. Yanzu ba wanda zai maka shari'a musulunci. Duk abin da za ka yi sai dai ka duba, ai kaga ba za ka je ka kashe kanka da kanka ba. Ba dama ka ce to na yi kisan kai, ka samu wuƙa mai kaifi ka sharɓa wa kanka kawai ka huta, ko ka rataye kanka, ba dama ka yi haka. Ka tubar wa Allah taubatun naso. Mutum da ya kashe 99 shine yake tambaya wai ina malamin addini yake a duniyar nan, musamman ma dai wanda ya fi sani da yawa, ko da ainihin abun na amma ba a fi shi ba. Fadulla ala rahibi, sai aka nuna masa mai ibada. Ka san al'adar mutane, da an ganka nafila, azumi, tasbihi, qira'a, karatun Qur'ani, sai a ɗauka malami ne. Muskilan malamin shari'a ake nema, don shi ne mai fa'ida. Malamin shari'a. Ibada gaskiya ne, wane ne gaskiya ne, amma malamin da ake nema mai warware abubuwa sai malamin shari'a. In ka karanto luga kai ba malamin addini ba ne ba. Hadisi baka zama haka ba, tunda ma hadisi muskila ne, hadda ne da kai, amma malamin shari'a shine wanda ya san bayan ingancin hadisi me fito da ke cikin hadisi. Saboda haka nan mu bar wannan, ba za mu yi zurfi a ciki ba. Ainihin aka nuna masa wa dulla dai ala rahibi, ya same shi. Fa qala innahu qatala 99 nafsan. Ka san wani lokaci irin wa'annan mutane sai ka same su da gaskiya.
Shi fa gaskiyar magana ya kashe mutum 99. Wanda yake tambaya a nan, malam yana da tuba? Kamar yadda suka ce zai shiga aljanna. Za mu shiga aljanna. Haka nan ko lokacin da muka zauna da mutanen na daji, abin da suke tambaya ta a farko da suka gano ni dan malami malami ne, malam za mu shiga aljanna? Shi me zai hana ku shiga aljanna? Ce malam mu fa ka san aikin mu. Kai ba sai yawa da suka kira ogansu. Ogansu ya aka yi ce wai malam ya ce za mu shiga aljanna. Yace kai mutum ya kashe musulmi bai san adadin musulmin da ya kashe ba zai shiga aljanna. Ai wannan ba zai yiwu ba. Na ce tabbas zai shiga aljanna. Yanzu kuna tunanin ina gaya muku ne don ku sake ni. Oh, ba sai kun sake ni. Abin da kuka shirya za ku yi muka ku fasa. Amma wannan haƙƙi ne na Allah, doka ce dole faɗa muku. Ko ka yi karatu ne ko kaka. Ka karanta wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha kaza kaza. A shari'a dole akwai shurutu, akwai sabab, akwai zawalu mani. In ba an haɗa ukun nan ba, ko da ga doka ba za ta aikatu ba. Sai ce to shikenan bari maka mai sauƙi. Gidan ku nan kusa kusa yake. Je ɗauko min Riyadu Salihin na babanka ko naka. In nuna maka inda mutum ya kashe mutum 100 shiga aljanna. Amma bayan ya yi cikakken tuba. Suka ce ya gaba da ya ce to yanzu kai za ka iya musuluntar da mu? Na ce me zai hana? Ibada ce. Sai ce mu dawo wurinka kenan? Na ce a eh. Ya ce kama mu za a yi. Suka fashe da dariya. Wayo ne kama mu za a yi. Ce a'a ba sai kun dawo ba. Misalin mushkila kana iya ka tuba ka zauna ko ina. Ka nemi Allah gafara ko da shekara 2 ka ji ba aiki inda kake ba, ko cikakken shekara ba ji inda kake ba, in ka dawo ka kama karatun addini a gari, in dai ba siyasa ka shiga ba, ba mai tono ka. In ka ga an tono ka siyasa ka shiga, la'alla ka ga ka saba da rigima ka zama ɗan banga. To ana nan kwaran da ka ɓata wani ce kai ba asalin ka ɗan bushi ne ba. Kaka za su cafke ka. Ko da a lokacin ba a cafke ka ba, wannan magana ta yi ƙasa ran da aka gama naku ba shi ya ci ba, cafko ka zai yi. To amma dai za ka yi addini ka rauda wa'innan mutane. Da haka muka ƙare. Hirar ran nan duk kullum kwana 4 kullum sai mun yi karatu. Irin wannan na tattaunawa. Kullum ko na kwanta bacci za in suka dawo daga ci assalamu alaikum malam tashi mana. In an yi kaza an yi kaza me hukunci? In an yi kaza an yi kaza me hukunci? Shi ake ganin suna da buƙatar da'awa. Amma shiga cikin su nasu akwai haɗari. To sai dai irin karance-karancen da aka matsa duk na ga suna sauraron kasa-kasai ba kasafin da ba ƙwararrun duk na malaman nan. To dai wannan da ya ce haka faqala la. Mai bautan Allah ya ga yadda yake bautan Allah ce ina ka kashe mutum 99 ka shiga aljanna. Wa qatalahu shi ma sai ya kashe shi. Fa kammala bihi mi'a. Thumma sa'ala an a'lami, sannan yana neman waye mafi ilimi ahlil ardi. Wannan jikon fadulla ala alimi, sai aka nuna masa masanin shari'a, malamin shari'a. Faqala innahu qatala mi'ata nafsi, shi fa ya kashe rai 100. Kaga har na ƙarshen ya haɗo shi. Fa hal lahu min tauba? Qala na'am. Wa zai shiga tsakaninka da mahaliccinka? Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Amma yanzu in baka tuba akwai ka'ida da kamata ka bi. In talik ila ardi kaza ko tafi gari kaza. Mutanen da kake zaune da su yan iska ne da wuya ka tuba kana zaune tare da su. Duk wanda zai tuba ya zauna a anguwansu waɗanda suka saba Allah tare da wuya ya tuba zai koma.
Fa inna biha unasan, akwai mutane a can ya abuduna Allah fa abudillaha ma'ahum. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su. Kaka koma garin ku, mugun gari ne. Kaka koma anguwa ku, muguwar anguwa ce. Fantalaka, ya ku tafi fataha gare shi. Hatta idza nasafa tariqa, ya zo tsakiyan garin, ya bar gari kafin kai can ya ci tafiya ta kai tsakiya, ba ta hulma mutuwa sai ta zo masa. Fahtasamat fihi mala'ikatul rahmati wa mala'ikatul azab. Nan aka samu rikici tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Ga ina ba da izini ku taimaki wancan. Je ka yi wa alwala. Lamarin ka ya wuce, je ka yi alwala ka dawo. Tun da baka zama duniyar da kake ba. Aka samu rikici tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Na rahama sun sauka za su ɗauki rai, na azaba su ma sun diro za su ɗauki rai. Faƙalar mala'ikatun rahmati, mala'ikun rahama suka ce, namu ne, ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah. Ya zo yana mai tuba, yana fuskanta da zuciyarsa zuwa ga Allah. Wa qalat mala'ikatul azabi, yan azaba suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, da dai bai aikata alheri ba. Dan haka namu ne. Fa atahum malakun fi surati adami. Sai mala'ika ya zo musu da surar ɗan adam. Faja'aluhu bainahum. Faja'aluhu bainahum. Suka faja'aluhu hakaman kenan. Suka sanya shi alƙali a tsakaninsu. Faqala, ya ce yanzu abun da za a yi, faqisu ko kisu ma bainal ardai, a tsakanin gari da gari. Fa ila ayyatihima kana adana, duk garin da yafi kusa faja'aluhu lahu. Idan ya fi kusa da gidan kasan yan iskan nan, ko sa shi tare da su. In ya fi kusa da bayin Allah can, ko haɗa shi tare da su. Tunda zuci kila ko da ma'anawi za a tadda wanda ya tuba ya fi kusa da mutanen kirki daga mutanen banza. Fa ila ayyatihima kana adana fa huwa lahu. Fuqasu aka gwada wa wajaduhu adana ila al-ardi allati arada, aka same shi kusa da ƙasar da yanke zashi. Fa qabidatu mala'ikatu rahma. Kaga a nan mutum ya kashe 100 da ya tuba ya koma ga Allah, ga shi mala'ikun rahama sun karɓe shi, ma'ana an masa gafara kenan. Ko da dai lahira zai samu kunji-kunji haƙoƙin jama'a da menene, amma dai ƙarshen sa aljanna. Saboda haka nan hisa aka ce tun farko ya ba da sanarwa ne ko menene, ainihin bishara ce ba ta ruɗarwa. A bishara ce na mai himma. Mai himma maza zai tuba daga duk abin da ke a ga canji a rayuwarsa. Amma ba ruɗarwa ake ba, kai abin da kake so za ka shiga aljanna. In uwa musulmai, a gurguje, walana ala hadal hadisi aktsaru min waqaf. Muna da abun tunani a wannan hadisin da za mu tsaya mu duba sama da abu guda. Na farko dai, fadlullahi wasi'atu rahmatihi. Kai, Allah mai falala ne. Allah na da yalwatacciyar ga ma'ana rahama. Mahama kana zambul abdi, duk inda zunubin mutum ya kai, ba zai fidda rai ba daga aljannar Allah. Daga aljanna Allah ana la ta'as min rahmatillah. Allah ya firu dhunuba jami'a. Fallahu ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a. Wa huwa yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Kaga nan ana neman, ana ne gaggawa, ana neman gaggawar masu sabon Allah.
Mu ne nan masu sabon Allah. Laifinmu don galiba ne mukan hau kan laifinmu ne mu kalli laifukan mutane. Wa'incan su ake ganin su kan zunubai suna aikata kaza, mu ma a dawo bayan an kalli tsakanin mu aka fara ɗaya bayan ɗaya. Ba shi ta janyo mana jiya ba, kowa ya rasa inda zai sa kansa. Duk mai hankali a jiya ya rasa inda zai wurga kansa. Duk mai hankali. Sauran wanda ba su hankali wannan masu ƙeƙasasshiyar zukata wannan ba abin da dame ka da su. Ka kalli masu hankali. To ka ku abun da zai fitar da mutu ba maza maza tun kafin mutum bai zo sigar gargar mutuwa ba. Wa man hajaba al-mudhniba an rahmatillahi wa ayyasahu min at-taubati fa huwa mukhti'un fi haqqi nafsihi wa haqqi ghairihi. Duk mutumin da ya kange mai zunubi daga rahamar Allah, irin wancan rahibu, kuma shi ke samun da dama masu ibada. Don duk wanda ya tsaya ya tsare sahun farko, ya tsare kaza, ya tsare kaza, to sai ya dinga yi wa mutane gani gani. Gani gani za ka yi na yi mutane. To ko ka yi hattara, lamarin ba haka ne ba. Raina zunubi yana da nashi matsalan daban. Saboda haka nan wa ayyasahu min at-tauba, ya cire masa rai daga tuba, wa huwa mukhti'u. Duk wanda ya cirewa wani daga shi ba za a yi masa gafara ba, mai kuskure ne a karan kansa. Shi wanda yake ba za a yi masa gafaran ba. Wa haqqi ga nafsi wa haqqi gairi. Ina jin mun karanta a cikin madarasa inda aka samu irin dai shaƙiyan yau ɗin nan. Yana sajada ya sa kafa ya take ka. Ina ka ɗage min kafa, wani ka ɗage ni, wani ka ɗaga kafarka, wani ka ɗaga kafarka. Daga nan mai ibadan nan sai ce wallahi Allah ba zai maka gafara ba. Take labari ya zo, Allah ce kai waye da kake rantsuwa ba zan yi alheri ba? Me ke ruɗin ka sujadarka? To na ɓata sujadar taka da ibadarka, shi kuma na yi masa gafara. Ka zo ka haɗa. To wane mutum? Ka yi hattara in kana jin ana magana mai kaza mai kaza. Kakka ruɗu, wannan abu ne da zai zaburar da kai yan sauran laifukan ka kai ma kai maza ka tuba. Isa dole ya yi faɗakarwa mai ƙarfi. Haƙƙi nafsihi wa haƙƙi gairi. Wa mahama kana zunubul abdi, duk inda zunuban bawa suka kai, fa afullahi awsa min dhanbihi. Walakin Allah hablal muwassila, kai dai igiyar da za ta kai mutum zuwa ga gafarar nan ila hadhihi rahma huwa tawbatu sadiqa wal inabatu ila Allah wash-shu'uru bi idami dhanbi. Mutum ka idan zunubinsa. Fasaniyatu waqafa ta biyu a wannan hadisi, fadlul alimi ala al-abidi, fifikun malamin shari'a da mai bautan Allah. Wancan mai bauta ne, yana sallah, yawan salloli, yawan nafila, yawan azumi, yawan karatu ba na shari'a ba, yawan kaza. To malamin shari'a ya fi wa'annan malamai masu bautan Allah. Fadlul alimi alal abidi. Eh, magana ne? Daga murya? Wato shi wancan kenan ka kuma dan baya, fa huwa mukhti'un, yayi wa kansa kuskure. Ka dubi mai bautan nan. Ba ya janyo masa mutuwa ba. Kuma sannan yayi kuskure a haƙƙin wancan. Wanda zai je aljanna ya zo ya hana shi, to ya ce ba za shi aljanna. Shi fata wanda ya cuci kansa, wanda ya fata man shi ma ya cuce shi. Ga gane mukhti'un fi haqqi nafsihi wa haqqi ghairihi. Ya fito ai. To wancan na biyu fifikon malamin shari'a. Fal mas'ulul awwal rahibu. Ai wanda aka tambaya na farko mai bauta ne. Kuma bauta yake tsakaninsa da Allah. To amma bauta ce ba karatu. Don zaka iske wani lokaci sai ka tadda mutum, ka gani mutum ana karatu ya koma gefe yana jan carbi. Wallahi tasha ne.
Ba ibada ne ba, karatun nan ya fi jan carbi, karatun nan ya fi ainihin abin nan da ake ɗin ka tsaya ka saurari me ake yi, nan za ka samu abin da za a yi ma gafara, nan za ka samu ka ƙara ibadarka. Ko kuma misalin za ka ga masallaci da zarar wani ya tashi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yau muna karatu risala shafi na 50, babi kaza, babi kaza. Da mu san yau hukunce hukuncen alwala. A fara kai ya kai sai wannan ya tashi ya fita, wannan ya tashi ya fita, wannan ya tashi ya fita. Wani ya koma gefe a masallacin yana ta nafila. Kar ku ƙirga da masallacin mu. Muna ma masallacin ba asalin masallaci ne ba, makaranta ce. Shi isa ba za ka yi mata hawan ƙawara ba. Su kuwa can da an naɗa masallaci, an ba da anguwa, an yi wane ne, an sa liman, an sa yan kwamiti, an sa menene masu kula da haƙƙin masallaci. Nan sallar ɗalibai ne. Duk wanda ka gani mu zami sai dai yan baki baki da sukan zo mana a haka daga baya. Amma kowa ya san aikin da abin nan, don haka ana ce ana gyara kujera maza haka kowa ma ya bar abin da ke ya zo ya zauna. To amma a sauran masallatai za a ga haka ana karatu, wani na gefe na ta nafila, ina ta nafila. Gaskiya ne, ibada yake yi. Amma ibadan ka tsaya kai karatu ya fi. Baka ganin a mazhabar mai albarka Malikiya, ko sallar juma'a ana huɗuban juma'a ba a nafila. Ba Allah ne ya ce akwai hadisi kaza, akwai hadisi kaza, ce Allah sarki, ka nemi ma'anar hadisi. Ko dai kai kana hujja da hadisin da baka san ma'anar shi ba. Idan ana huɗuba ba a nafila. Amma kada ku hana wani yi saboda saɓani da aka samu, ba ma son hayaniya. Tunda hayaniya da zo, to ai ina ne ku kawo mana inda aka je shi. A Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta malam mai tarin ilimi. Kai haƙuri na bula. Amma wannan ya nuna kai baka sani ba. Tunda baka sani ba, ba za mu yi faɗa da kai ba. Amma ba a nafila in ana huɗuba. Don huɗuban da ake tafi nafila. Huɗuban ilimi ne. Za ana tabbatar da wata mas'ala ne. La Allah kai ne baka zo da wuri ba, baka san inda aka taso ba, baka san inda za a je ba. To ya za a yi ka sani? Ai kaga ba za a jira ka ba. A ce sai Alhaji wani ya iso, sai malam wani ya iso, sai waye ya iso, sai menene ya iso, sannan za a fara huɗu ba wane ce? Al'amru fawqa zalika, kai za ka zo da wuri. In kana son a fara da kai. Amma ba a nafila idan ana huɗu ba. Ilimi ya hana, ba a yi. In kana son ka yi nafila ka zo da wuri. Akwai bayan Allah suna nan tun 10 suka kai, akwai wanda ke tun 7 da wani abu, duk da dai wannan ya wuce iyaka. 9 suna, amma wani tun 10 suke tsaye masu yin nafila. Kila wani ya kusa saukan Qur'ani. Amma ana ce Allahu akbar, Allahu akbar, an yanke komai. Kawai yanzu liman ake jira wani saƙo ya gangaro da shi. Kaga yau saƙon da aka zo da shi ba mai bisharata ne. Har yanzu muna tsakiyar bishara kan yanke ta. Fal mas'ulul awwal rahib muta'abbidun, mai bauta ne. Gabata anhu si'ata rahmatillah. Ya jahilci yawan rahmar Allah. Fa afta hadha al-qatila, yayi fatawa wa wannan mai kisan kai bi adami qabuli tawbatihi. Fa qatalahu. Kaga yayi fatawa ya cuci kansa. Nan take mutumin ya kashe shi. Duk da wanda ya kashe shi ba daidai yayi ba, shi da ma jahili ne. Duke dukan du. Kaba me bi adam qabuli tawbati fa qatalahu mukammilan bihi al-mi'a. Walakin hina stafta, lokacin da ya tambayi al'alimu, malamin shari'a, fataha lahu afaqa tauba, sai buɗe masa hanyar tuba, wa arshadahu ila ma yu'inuhu, ya nuna masa abun da zai taimake shi ila zalika. Wa kana sababan fi najati nafsihi, wannan ya zama dalilin tsiran kansa. Wa fi takhalisi hadha al kuma ya tsamo wannan matacin. Riba biyu, kamar yadda wancan aka yi asara biyu, a wannan an samu riba biyu, ya tsayar da kansa, sannan kuma ya tsayar da shi min zurubi.
Wa fi hadha ta'kidun ala fadilati al-ilm. Wannan yana ƙarfafa mana falalan ilimi wa qadaril ulama da darajar malaman shari'a. Wa fadlul alimi ala al-abidi, fifikun malamin shari'a akan mai bauta, ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'il kawakib. Wal waqfatu thalitha, mas'ala na uku, hajatul mudhnib at-ta'ib, hajatul at-ta'ibi ila taghayyir al-bi'a, bukatuwan mai tuba na canza wuri. Ya kamata duk wanda ya tuba daga abin da ke to canza wuri. Dan fashi yake ya tuba to ya canza abokai, ya canza gari. A'a, shaye-shaye mutum yake yi ya tuba to canza gari, canza abokai. A menene mutum yake yi? A'a, juniyarsa yaudara menene? To in ka tuba daga abin da yake na 419 na damfara, canza gari. Dole ka bar garin ku. In ku ba haka ba zai wahala ba ka koma ba, yana da wahala ka tsira. Abokai su gano ka tuba, a zai ce yanzu kai ka tuba ke, yanzu kai mutumin kirki ne kai. To menene sunan ka ta bakin wani wa mutumin nasu ke ce me sunan ka barawo? Da ka tuba ma sunan ka barawo. Da ka ba za a daina ce maka barawo ba. Ana haka ana haka sai ga wanda ya sake koma ruwa. To dai ina yi ana ce barawo na tuba ma ni barawo ne, to shikenan bari in ci gaba da yi. To mutum na da mai laifi, nan aka ce mai laifi ba a ce sata ba kawai, duk laifi da kake ka canza wuri. Muznibi at-ta'ibi ila taghayyiril bi'a, ka canza abokan harka. Allati marasa fiha jara'imahu, inda aikata laifukansa a wurin. Wa hajatahu kadhalika ila taghayyiril khillani, canza abokai alladhina kanu sanadan, wanda suka zama majingina gare shi firtika bil mubiqati. Ko wani bawan Allah ya min tambaya, Allah ya sa ya saurara can inda yake. Abin nan ya zo ya same ni, wai wani yaro ne matashi ya samu liman, yana kuka, malam shaidan ya gitta tsakani na yi zina da wance. Kuka ya rarrashe shi kamar zai mutu. Ya rarrashe shi, ce to ka ƙyale, ka je ka tubar wa Allah, ka rabu da ita, ka yi wane ne, ka yi wane ne, ka yi menene, ka yi menene. Ya tafi. Bayan kwana 7 sai gashi ya dawo. Ya ce to ai mallam na sake. Shi ma kuma da kuka sosai, amrun mumkin. Kaga da a ce lokacin nan kusan irin kamar wannan da a lokacin abin da kaga yanzu sun da ka aikata ka kato ba kato ba to bagarin nan. Don ka samu ka tsira da addinin ka. A yanzu ko ka je ka faɗi ba za ma haddi ba. Bagarin nan. Misali idan a ce mutum na Kogi ko ina ina ne, ko ma tafi Maiduguri. Ko kana Maiduguri culla ka tafi Sokoto ko ka koma can inda ba za ka ga yan garin kuwa. To ka koma can ka rayu. Amma har za ka tuba kana zaune a garin sai ka koma. Yanzu ma da nake kawo nake fasa, ah, wannan ko je ya uku a kai. Yazo ya ce wallahi malam ta zo ta same ni tana kuka da hawaye. Wani kai min rai, ka taimake ni, kai min kaza dan Allah wani dan ce mi kuma yayi shi ko ya tara da ita. Ya sake na biyu. Amma yi koma can ya tuba, kila har ɗan son gaske ne. Ita ma nan ta rasa abokin harka. Lalla ta tuba ta yi istibra'i, ina iya zo ya aure ta. Shikenan maimakon hanya haram a koma halal, to dai duk a jakulin ne. Tunda ba wani haddi za a yi musu ba, ko sun fito sun ce kaza ba wanda za a yi haddi. Kiran sama an kana kira za ce halal kana yi. To saboda haka na mutum dole ya canza abokai, musamman ballantana abokan harkar. Falqarinu mu'assirun, abokina illa wasahibu sahibu, karin magana ne, aboki na jan abokinsa. Wa man jalasa al-musalli sallah, wanda ya zauna da masu sallah zai yi sallah. Inda na tashi kuwa ta ce ai mu je ayi sallah, a je mu yi sallah, kai ma dole ka ɗauki buta. Ana na an yi sa har ta shiga jikinka, wata rana kai ne mai kiran wasu.
Wa man asha ma'al gafilina, wanda irayu tare da gafalallu, a'arada wa tawalla, shi ma zai ba da baya ya koma gidan jiya. Yanzu mutum ne zai karatu, bar ka zo ka yi karatu, kullun sallah, kullun kaza, kullun kaza. Malam, ko ana turo kuna sallah, daga inda mutum ya koma gida ya samu shagalallun nan suka sake kullawa, malam zai koma ruwa. Karatu na nan rambaɗa ɗau kamar ruwa. Zai ma larabci, zai kawo aya, amma za ka gan shi gafalalle tun da ya zauna da gafalallu. Ko karatu kai, to malam ka nemi abokai na gari. Kana zaune kana zuwa makaranta, ka yi da su su zo makaranta sun ƙi, to ka daina abotaka da su, ka canza abokai. In ko ba haka ba, ka zo ka yi karatun ka koma ka zauna ka tare da su, sai dai ga littattafan ka jibgi amma ba ka aiki da karatun ka. Zai wahala. Ba muna da yara ba, za ka iske an zo yamma na yi abokan sun tsaya ƙofa, wai sai an je an buga ƙwallo kafin magariba. A ruga ba, ai kaga wannan jira yake gama makaranta ya samu yancin ƙwallon. To kenta mai isa kai ba za ka yi abotaka da 'yan masallaci ba? Ga 'yan masallaci, daga masallaci sai masallaci, daga masallaci sai gida. In dai haka ne, kai ƙoƙari ka nemi irin wa'annan. Kai uba, ka nema wa 'ya'yanka abokan harka, ka duba su ka ga da wa suke abotaka. In don ɗanka ina zuwa makaranta, ɗanka na zama da safe ka turke shi har zuwa lokaci kaza, aikin banza ne in dai baka canza masa abokai ba. Amma kana canza masa abokai za samu sauƙi. Amma sai dai baka kai shi cikin mutanen kirki. Waliza qala al-alimu li hadha at-ta'ibi, ainihin wannan malami yasa ya ce masa in talik ila ardi kaza kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah, ka zauna cikin su, fa abudillaha ma'a wala tarji ila ardika fa innaha ardu su. Mutumin bai yi girman kai ba, bai ce kaman kana ba mutum fatawa na ce ai kaza kaza zan yi, ai na san yadda zan yi zauna tare da su, ai ba zan taɓa bin su ba, ai kaza ai kaza ai kaza. Ka duba ballantana irin wannan ƙaura. Sai ce ai malam na san yadda zan yi, rabuwa da su zan yi. Mutum ma in fara zuwa nan ba in gabce shi ba, in yi wasa in yanka shi ma ni. Ina ba zai yanku ba. Ba za ka iya fatali da shi ba, fatalin ka ɗaya da shi ka daina ganin sa. Idan ka daina ganin sa to za a samu sauƙi. Sannan kuma ga wa'ina suna ta cusa ma abubuwa, suna ta cusa ma abubuwa. Kana ta ganin yadda ake bautan Allah, kaga mutum ina bautan Allah yana kuka, ka kasa kuka. Ka zo ka ce ya ake ana kuka, ni ina son nema na ci gaba da bautan Allah, za ka yi. Kakka kalli masu busassan zuciya, kada ka ga malam wani baya kuka, zuciyarsa busasshiya ce. Kada ka ga malam wani baya kuka, zuciyarsa busasshiya ce, ta fi dutse bushewa, shi isa ka ga baya iya kuka shi. Ya fi ka kan gare ka dinga duba masu lagwaigwaitattar zuciya, su ne za ka dinga kallo. Amma ana nan za ka yi kuka. Nam, inna kathiran min at-ta'ibin, da daman masu tuba, alladhina ya'uduna ila ma kanu alaihi, masu komawa ga abin da suke yake kansa, innama adu li annahum lam yasduqu fi tawbatihim. Ai da dama ana tambaya, to wai me isa ne gashi mun yi karatu mun kasa bi? Ba da gaske kuke ba. Karatun ku na ƙarya ne, ba gaskiya ta kawo ku. Inda gaskiya ta kawo ku da kun gyara. Abinda ake buƙata ku gane. Du'a'in mu ma abin da muke cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan, sannan wa arina al-batila batilan. Bangaren haƙƙo sai mu ce Allahumma arzuqna ittiba'a hadha al-haqqi. Bangaren batilin mu ce Allahumma zuqna ijtinaba. Haka muke karatu. To kai gashi kaga haƙo ka kasa yi, wannan nuna kai ba gaskiya kake ba, ba da gaskiya kake ba. Lam yasduqu fi tawbatihim wa lam yahjuru ashabas su, ba su bar mugayen abokai ba min aqranihi. Fala yazalu bihim haula al aqran, wa'annan abokai ba za su kushe ba da su, yuwaswisuna lahu. Wannan abu ne sananne, suna sa musu shakka.
Wa yattahimunahum ala tawbatihim, tuhumtar sai yanzu kai kaza mutumin kirki kenan, yanzu mai ka ɗauke mu, mu kafirai ne, mu kafirai ne kenan, kai zaka je ka yi aljanna, sanu dan aljanna. Wa yattabi'unahum aini ala tawbatihim hatta yankusu ala aqabihim, har su koma kan dugadugansu. Wa ya'udu, ba ya'uda ne ba, akwai wawun, wa ya'udu ila salifi munkaratihim. ولذا قال العلماء تعليقا على هذا الحديث، sun yi magana akan wannan hadisi, aka ce wa fil hadisi istihbabu muqarafati ta'ibil mawadi allati asaba minha mufaraqatihi, mustahabancin mufaraqati ta'ibi, ta'ibi ya yi nesa da wuraren nan allati asaba biha dhunuba. Dole mutum ya bar anguwa, ya bar gari, ya bar jama'a. Wal akhadani, haka nan abokan harkar al musa'idina lahu ala zalika, wa muqata'atihim, da yankewansu ma damu ala halihim, wa an yastabdila bihim suhba, ya canzo abokai ahlul khairi was salahi wal ulama al muta'abbidina. Hatta malaman ka sai ka canza malamai. Zai yi malaman ka dariya suke badawa. Duk karatun da daga gaddama sai ba da dariya, daga gaddama sai ba da dariya. Ka canza wuri inda za ka samu masu kuka, masu yin abin da aka ce ba sa son dariya sai dole, killa za ka ji dariya, amma murtukewa ta fi dariya yawa. To irin su za ka komawa. Amma dole kuma malami ne, to ka canza malami. Malamin da yake ƙeƙashe, gaskiya ka canza malami. Ka nemi malami mai lagwaigwaitacciyar zuciya, ta haka ma za ta lagwaigwaice. Amma malami mai ƙeƙasassan zuciya, to kam kai nesa da shi. Ko da ga abin da yake karantawa tiriyan tiriyan gaskiya yake karantarwa, ba aiki. Zuciyarsa busasshiya ce, zuciyarsa sai ta harbe zuciyarka, za ta harbe ta. To dole ka canza, ba ka canza abokai, ka canza malamai, ka canza malamai, ka canzo almuta'abbidina alwari'ina, masu tsantseni. Wa man yuqtada bihim yantafi'u bi sobatihim, wanda ke koyi koyi da su zai rabauta da zama da su. Wa ta'akkada bi zalika tawbatahu. Inna qarina su, mugun aboki, mun manta ba mu taɓo ba muguwar ƙawa, amma duk abin da aka faɗi akan namiji akwai shi akan mace. Muguwar ƙawa, mugun aboki, lan yanfa nafsu, bai amfanar da kansa, fa anna lahu an yanfa ghairahu, ya za ta iya amfanar da watanta? Wa kam min azizin karim aw azizatin karima garrahu khillan, so mugayen abokai suka halaka shi. Fa auqa'uhu wa ardauhu, suka jefa shi suka halaka shi. Wa idza tadhakkarta ya akhal islam, idan ka tuno wannan asaru qarina su'i, idan kana zaune da mugaye ka tuno illan mugayen abokai, fala taq'ud ba'da dhikra, kakka zauna bayan ka tuna ma alqaumiz zalimin. Ayoyi kan haka da yawa. Allah ka taimake mu da tuba, amma mu taimaki kanmu da kallon wannan kissa da mai kama da ita. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الوقفة الرابعة، والحديث يطيب عن التوبة في كل حين، والدعوة إلى التوبة لم يستثن منها المؤمنون. والله يقول: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وغير المؤمنين بالتوبة أولى وهم إليها أحوج. ولكن التوبة يطيب التذكير بها في مثل هذه الأيام التي تكفر بها السيئات وتعود الصحائف بيضاء نقية على إثر حج بيت الله الحرام أو على إثر عمل الصالحات في الأيام الماضية وما فيها من تكفير للسيئات. فالحج الموفق يرجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. والصائم ليوم عرفة يكفر الله عنه به سنتين. كما يطيب الحديث عن التوبة في نهاية عام حمل كل واحد منا ما حمل من الآثام والسيئات. وما أجمل العام يختم بالتوبة والاستغفار. والله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، والأعمال بالخواتيم. وفرق بين من استحضر عظمة الله وأدرك عفوه وسعة رحمته فأناب وتاب واستغفر مدركا أنه لا يغفر الذنوب إلا الله، ومن لج في عماه واستقواه الشيطان وهواه فاستمر يحادد الله بمعاصيه وختم عامه بأقبه ما عنده. وإذا كانت يا عبد الله تغار على محارمك فالله يغار على حرماته. وفي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يغار وإن المؤمن يغار، وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. A takarci bayan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, matsaya ta biyu, hadisi magana zana takan yi daɗi an tauba ni taubati game da tuba. Maganan tuba takan yi daɗi a koyaushe aka yi maganan tuba, tuba za ka ce mutum na ce Allah ka karɓi tuban mu. Wadda'awatu ila taubati, kira zuwa ga tuba, lam yastasni minha almu'minun. Ba mu ba a tsaya kan mu'mine kaɗai ba, tunda abin da ke cewa masu imani ku tuba zuwa ga Allah, ko taubatan nasuha. To bai tsaya ga mu'minai kaɗai ba. Inda ana maganan tuba ba mu'minai kaɗai ake magana ba, ana maganan musulmai, ana maganan har kafirai su tuba. Aka ce wa tubu ila Allah jami'an. Kaga ya tsaya kan mu'minai kawai? Kalla. Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Za ku rabauta. Wa ghairul mu'minina bitawbati aula. Wanda ba mu'minai ba sun fi mu'minai cancantan tuba. Aula bitawbati. Wa hum ilayha ahwaj. Walakin at-taubata yatibu at-tadhkiru biha. Wa'azi da tuba yana yin daɗi, yakan yi kyau fi mithli hadhihi al-ayyam. Tunda wayannan kwanuka ne ake yafe zunubai. Allati tukaffaru biha sayyi'at. Don da kwana 10 da ta wuce ga Arfa ga sallah, tukaffaru biha sayyi'at wa ta'udu sahaifu, takaddu na aiki kan dawo bai tsaha, an goge zunubai naqiya ala isri hajji baitillahi haram. Bayan hajji, kayi hajjin ko baka yi hajjin ba, kana inda kake zaune. Aw ala isri amali salihati, ko maimakon mu ce hajji a ce bayan aikata ayyuka na gari. Fil ayyamil madiya wama fiha min takfiri lisayyi'ati, da abubuwan da ke ciki na kankare zunubai. Fal hajjul muwaffaq, hajjin da aka dace, yarji'u, ba wanda Allah ya datar da shi, yarji'u shi mai hajji, min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu, an shafe gaba ɗaya zunubai shi. Wasa'imu li yawmi Arafa, Wannan ba wanda ya je aikin hajji ba. Mai azumi ranar Arfa yukaffiru Allahu anhu bihi sanatayn. Za a kankare masa zunuban shekara 2. To kaga a daidai irin wannan lokacin ya fi cancanta a kawo dama an kawo wannan huɗuba kafin aikin hajji. To abun ne yayi yawa, ga wannan, ga wannan, ga wannan, dan lokacin bai taka kara karya ba. Kama yatibul hadith, kamar yadda magana take da daɗi kuma ta dace a yi ta an taubati fi nihayati am, a ƙarshen shekara. Tunda ana cewa aiki abun da ka cika da shi. To yanzu ga ƙarshen shekara. Hamala kullu wahidin minna, kowa ya lodo aikinsa ma hamala min al-athami was sayyi'at. Tsakaninmu da sabuwar shekara yau 17, nawa ya rage? 13 ko 2 ko? Ya rage sha a shiga sabuwar shekara ta addinin musulunci wanda musulmi ke tinƙaho da ita. Saura 13 mai yiwuwa 13. To ka kuwa 13 nan lokaci ne da ya kamata ka yi fafutuka. A yanzu duk wani kaddara naka za ka yi muhasaba. Wannan ne za ka tattaro bashin ka dawo gida. Wancan wanda yake nesa yanzu dukka an daina sakin kaya. Sai sabuwar shekara ta zo, kana son ka ga kan kuɗinka. Mai bashi ka biya kafin. Mai wane ne dole a girgiza rayuwar a wannan lokacin, a ga wani kaya ya tsaya cak na musulmai. Inda ƙasan za a san ashe an dogara da musulmai ne. Yau ga musulmai suna me yake faruwa ke ai kasan yanzu ƙarshen shekara ya zo. Mun yi shiru, an ci mu da yaƙi. Sakafar manzon Allah ta mutu, ba a magananta. Yanzu ka dubi ƙarshen shekarar Yesu. Sai ka ga wasu rumfunan ma an rufe. Ba ciniki. Me ke faruwa? Sabuwar shekara ta zo ƙarshe. Ka ga menene zirga-zirga an rage. An matsa abubuwa, me ke faruwa? Musulmi ne make talata, ai yanzu sabuwar shekara ta kusa. Kai ma kana cikin su. Amma kai musulmin gaskiya ne, a yanzu ne kake ta tattara dukkan rikitanka. Ko da gwamnati ba za ta yi ba, ballantana ma gwamnatocin akwai masu kishi domin ana son a samu mutane suna yi, sai ka ga gwamnan ya ji daɗin shi. Dama mutane suna ta yi, suna ta yi, jihohi nawa ake ba da hutu? Ko nan arewa ma akwai su. Duk da jahilai kake na me za a ba da hutu, na me tunawa ainihin wannan shekarar musulunci ne, ba Annabi Muhammadu ake tuna da shi ba, Annabi Muhammadu kullum muna masa salati. Amma shekarar musulunci assasa wannan ita shekarar ta yanzu duk wani harkokinmu mun dakatar da shi. Sai dai addinin kawai. Addini ba a rage komai, sai dai a ƙara. A wannan ne zaka yawaita addini, zaka yawaita sadakoki, zaka saboda duk su shiga daga wannan shekara. Duk su shiga cikin wannan shekara. A yanzu za ka yi muhasabar kayanka, muhasabar rayuwanka, muhasabar ibadodinka, ka tarkata kowanne ne dai ka ga da me za ka ƙare shekarar. Ibadodin da kake yanzu ka ninka, na filfilu da za ka yi yanzu ka ninka, ka ƙara saboda kana son ka ƙare wannan shekarar da kyakkyawan aiki. La'alla ka yi alƙawari a bana, in Allah ya yarda a wannan shekarar na yi alƙawalin zan dinga biyan sallah biyu biyu ta kwana 2. A kullum na yi sallah sai na yi sallan kwana 2 in ajiye, eh na yi shekara, to shekara ta kusa ƙarewa. Idan muna aiki kara zube, haka juzafu suke ce masa. Bahaushe ya ce kara zube ba kirgawa ba ƙididdiga, kawai in nafila ta samu ka yi, in ba ta samu ba ka ƙyale mai, ba a batun Allah da ka. Dole sai kana kirgawa, kana muhasaba, ana hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi hisabi tun kafin a tsayar da ku gaban Allah. To shekara ta kusa karewa. A yanzu kana tattaro bayanai, kana tattaro bayanai, kana ƙara abin da ke shiga, kana daɗa shigarwa, abin da ya shafi lahira kana caccakewa, kana ta tura su, kana ta tura su, ka samu su shiga kafin shekara ta ƙare. Allah ba shi sabon shekara kuma ka ga da me za ka buɗe aiki. Za ka turo Muharram na bara ya shigo kaza, ga abin da ya gudana, ga abin da ya gudana.
Na yi zunubi a ciki, ina neman Allah ya bin gafara. A'a, sadakoki zan dinga yi a kansa. A'a, menene zan yi? Ina duba shekara ta ta bara waccan, bana da na kalla ba ta kai ta bara waccan ba. Yaya za a yi kayi? Amru la yumkin, dole ne in cika ta in yi kaza, ebi wannan watsa, ebi wancan zuba, ebi wannan i kaza, har duk inda aka zauna yanzu ana tattauna yanzu fa shekara ta kusa karewa, ya kamata kaza ɗinka, ya kamata kaza ɗina, duk inda aka zauna dinga labari. Ba in na Yesu ya zo ba ku bi ku ruɗe. Ku yi ta tanadi gare su, ku yi ta ɗaukaka addinin ku, ko annabi ku ba ku damu da shi ba. Ba ko yawan ambatonsa. Daga inda ka ce yau in ka samu mutane ka ce musu yau muna 17 ga wata, za a ce maka wa. Me za a ce? Isa. Ba ka riƙe wannan ba? Ka gari. Eh? 13. Kagan kace 17 za ta a shi 13. Yau 17 ka kirgo daga inda muka yi sallah zuwa yau ba kaza kaza kenan ba a ce au wannan kake nufi, ai na ɗauka wata kake magana, wannan ba wata ne ba. Ba musulunci ba ne ba, wannan ba wata ne ba, ku annabin ku abun ne. Me yasa? Shi cewa yake da annabi Isa zai sako dole ya bi shi. Ba annabi Isa ba, Annabi Musa yau ya sako a ce an turo su su sake dawowa ga annabi Muhammad a tsaye dole su bi shi, shine imamul anbiya. Dole a dakatar da dukkan komai, yau ga shi mabiyansa sun koma sun biye su. Ba girmamawa bi ba a ce a bi shi ba, a girmama shi, annabin Allah ne. A yi masa salati, Allah yi masa kaza, Allah ya daɗa masa kaza, a yi masa wannan duka a yi masa, amma bi ba shi ake bi ba. Annabi Muhammadu ake bi yanzu duk duniya, wanda duk ikama wani annabi ba annabi Muhammadu ba ya halaka. Ba addini yake ba. Sau da kanan yanzu dole dukkan komai hankalin mai dawo kusa, lokacin hisabi ya kusa, muhasaba ta kusa, kila wannan kwana 13 ba za ka tsallake ba. Kai dan bana ne ba za ka je baɗi ba. Mai maganan kila don ya faɗi jiya bai auku ba, kila yau ya auku. Faɗi wa alaikum salam. Ban ji ba? Zai dawo. Da hannunmu zai dawo. Ai mutuwanmu ne. Addini mu da ai mu ne addinin, baka ji Allah na kare abu da sarki wanda baya kare shi da Qur'ani. Ƙarfin mu ne da yayin mu da menene din mu shi addini ya dawo. Duk wanda zaka hulɗa da shi ka ce kaza, duk inda zaka yi ka ce kaza, duk inda kake dan kasuwa ne kai, yau ba shi za a ce to yau yaushe wannan wata kaza, ce a ni na boko za a ce ba komai. To na bokon yaushe zaka biya ni? Eh, zan zo rana kaza ga watan kaza. Ce na musulunci watan kaza kenan. To shi kenan ba komai, ka zo na ba ka rubuta abin nan ɗin. Kai ka san naka, shi ma ya san nashi. Ba sa ta ba haka wa me? Duk ya ka tunatar da shi annabi Muhammad. Mun yi haka da wani attajiri. Bashi ya ba zai ba mu. Yake to nace masa sa kwanan wata, sa wannan musulunci. Yau kaza ga wata kaza. Muka fara irin wannan gaddama. Nace kaza, ce a'a. Nace ai kaza da musulunci bana kaza kaza shekara kaza kenan. Me kaza? Yace to da Allah ayi min afwa in rubuta wancan ne. Nace a dama ban hana ka ba. Ni ma kai min afwa da Allah ka ambata min annabi Muhammad a ciki. Ka taimake ni. Ni idan annabi Muhammad bai ɗaukaka ba baƙin ciki nake. Nakan shiga wani hali kamar in fasa. Eh, kai Yesu ya dame ka, ba ambaci Yesu ba ka jin daɗi, to ambaci Yesu, amma ni ka ambata min annabi Muhammadu. Ni ma ka rubuta min shi. Haka muka rabu. Shin wa'azin ya shige shi ko bai shige shi ba uku. Kamar dai mu rabu a haka. To kai ma kai haka, wancan ma yi haka, menene ma yi haka. Ko an da ka ce masa, ai abin nan ka rubuta hijira kaza, ko don ka tsokane shi kawai kai gaddama. Ai hijira kaza kaza a nan sai ka buge shi da musulunci, ai a musulunci shekara kaza kaza kenan. In ya ɗauko gaddama, a'a wannan ai na ƙasa ce, ba na ƙasa ne ba, ƙarya ne, na Yesu ne, na Kiristoci ne. Ba na ƙasa ne ba, ƙasa ba ta ƙaƙara nata ba. Yayin da aka zo kwanan wata da hijira da me Kiristoci suka za suka zakalkale, sannan kuma Turawa ne suka ba da abin nan, suna kowa na tsoron Turawa.
Aka bari in banda ba naka ca mu dubi Ingila mana, mu dubi America, mu dubi abun nan. Kai kuma kana tsoro ba ka ce kalli Saudiya. Kana tsoro dan majalisa. Kalli Saudiya to, kalli Misra, kalli Iraki, kalli Sudan mana, kalli kaza mana. Ai kaga duk hoton su Juma'a ne da kaza. Sai mu yi karo a tsakiya. A tsaya a yi kiki kaka. Imma a ɗauka duka wa imma mu ƙirƙiro namu. A san ba Kiristoci ake bi ba, ba Musulmai ake bi ba. Kamar yadda aka kira ƙasan haka take. To a tafi a haka mun yadda. Amma a ɗauki na Kiristoci a bar Musulunci nan fa ba mu yadda ba. Labudda ne. Kana koyarwa, kana zuwa aji, za ka sa kwanan wata, shikenan kawai sai ka damɓara da manya-manyan baƙaƙe hijirar Annabi, sai ka rubuta wancan ɗin na ƙasa ƙanana ƙanana don ka tsokane su ai muhawara. Shi na ka oh kun fi saba da wannan ko sai ka rubuta kaza kaza ko an na kake karantarwa. Ba sai mu ya musulmai ba. Lecturer ne kai, teacher ne kai a kwaleji, shi kenan da ka zo ka rubuta wannan abin da ya dame ka, baka ma kallon wai addini ake ko me yake, ai wannan na Annabi Muhammad kaza, ai ka san watan ma wanda ake gani ya fi wanda ake kaddarawa, sai ku fara dan musu da su kaɗan kaɗan. Kai ko kana son ne su ji labarin Annabi Muhammad kawai. In an jaje to shi kenan a bar wannan magana mu yi karatu. Karatu muka zo yi, ni ba malamin addini ne ba, shi ne. Amma malaman nan na sa maka bayani da kyau ka ne su. Shi kenan kai maka ambata sunan Annabi Muhammadu an ji labarinsa dole. Sha'u an abau, amma ka zama bebe. Su su ɗaga nasu, kai kuma kai shiru ba naka. Ai duk ɗaya ne, wace duk ɗaya ne? Wallahi ba ɗaya ba ne ba. Da bambanci, hanyar mota daban da ta jirgi. Ba alaƙa kwata-kwata a tsakani. A taƙaice dai kai ina ma nake ne. Wa gairul muslimina ko na yi nisa da yawa. Ainihin Baitullahi muna magana fal hajju al muwaffaqu yarji'u min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Siyamu al yawmi arafata yukaffiru Allah anhu bihi sabisa.
Amfani da shi muka yi barci, aka mai da shi tarihi, aka mai da shi labari. Ka ƙone ta gaban shi wasu wannan gobe. Ka ɗauko wasu ƙoƙinsa daga sarki kaza zuwa sarki kaza, duk wanda wasu ya shiga da kai. Yau aka zo aka yi mana wani lokaci guda ba mu ma sani ba sai gashi mun farka. Tun da ba ta aka ce ku bar wancan ku zo ku bi wannan bayan haka ba. Akwai wancan aka yi aka yi shi ke nan sun muka ɗauka wayewa ce. Gaba ɗaya muka so ta zanta na ɗaya Muhammadu muka ajiye shi na ana waje. Muka ɗauko wancan muka sa shi la'ada a ciki. Wa subhanallah da makanta. Mahari wallahu yagharu ala mahramati. في الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يغار وإن المؤمن يغار، وجيرة الله أن يأتي المؤمن محارم الله ما حرم الله. اللهم انفعنا بهدي كتابك وجعلنا ممن يتبع القول فيتبع أحسنه.